Samu ƙarashe aikin nan dai a biya ni dai.
Hello?
A ya kai ne?
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau wallahi.
Ana ta aikin banza.
A aikin banza, aikin kuɗi dai.
Wani aikin kuɗi?
Wannan ni ne zan yi aikin banza, ganin nan tun ɗazu na duka, to aikin jaka ɗaya nake yi.
Ba ka da hankali, jaka nawa?
Jaka ɗaya.
Nawa ka gani?
Jaka 10.
Jaka 10 ko?
Eh.
To na rantse da Allah, wannan kuɗin sun fito ne daga gurin Madam Raba Hama Sa'ud.
Haba!
Kai?
Me neman kwasiye ɗin nan?
Ita mana. Me neman kwasiye?
Eh.
Ita ta bani wannan. Ita ce ga wannan. Ka je ka kashe kawai yau abinci, saboda ka san yanzu muka fara. Ina ka ta samu kujerar da take nema. Madam Raba Hama Sa'ud ta cancanta a wannan kujera ta kwasiye. Na rantse da Allah idan ta ci muka zaɓe ta.
Eh.
Kai, duk wani talaka ya warke. Da almajiri kai ba zan iya misalta maka ba. Idan baka komai, ka ba wannan aikin banzan.
Yo bana koma, ina komai, zan aje komai domin mu je wallahi tallahi kuwa.
Kai amadam, na rantse da Allah mu je kawai. Ka yafe masa sauran.
Wai kwansaye na deputy take nema?
Ya ma kwansaye deputy. Kai?
To me yasa ba a bata ba? A bata mana kawai.
To ai ta riga ta ci.
Yawwa.
Ta riga ta ci.
Dan Allah ita ce ta baka wannan jaka 10?
An ga maka su kenan? Na kashe sauran. Na raba da sauran.
Fara mai fara aniya kenan.
Fara mai fara aniya.
Yadda take fari haka halayenta suke farare.
Kai sai yawan dariya kowane lokaci.
Wayyo Allah.
Ta biyo halin mijinta ne.
Dan Allah?
Na rantse da Allah. Kai. Mu je kawai, babu ɓata lokaci.
Mu je wajen ta, mu je wajen ta.
Baba ya yi magana. Na ba da odar a shigo da masara tan 30,000 domin haɗa abincin kaji. Eh baba, kaji mu kuma ba.
Haba masoyiya ta, kika zauna haka da ke kai ka bari ke kaɗai? Ni fa ban cika so ina ganin ki cikin damuwa ba, saboda damuwar ki za ta iya jefa ni cikin tashin hankali.
Ya za a yi baka damu da ni ba? Yau sati 2 kenan baka kira ni a waya ba, sai yanzu zaka zo ka ci, to ba dole ma in damu ba.
Matsala na samu ne wallahi tallahi, inda na je ne ba network, kuma kin san yanayin aikin mu, kuma a daji muke, ya kamata ki mun uzuri ai.
Amma dai ba daji ba, har in dai ka damu da ni ya kamata dai ko ɗan yaya ne dai ai ka neme ni gaba ɗaya wani sai a ce ba network, kai kenan kullum ba network, kai ɗin ma ba network ka cikawa ba.
To amma aikin san zuciyoyinmu suna tare da juna, ko ba na kiran ki a waya kin san ai zuciyata da taki suna haɗe. Ya kamata ki mun wannan uzurin ko?
To gaskiya ne. To yanzu ya aiki?
Lafiya lau. Kin gani ranar nan a can ma ina shan lemu sai na ce ba zan shanye ba har sai na dawo ke ma kin sha, saboda alƙawari ne duk abin da na ci in dai mun daɗi ke ma sai kin ci.
To yanzu wannan lemu kake ci ko zoɓo kake sha ko zoɓo?
Zoɓo ne na siya a can.
To ka ce lemu.
To ai duk ɗaya kenan.
Shi kenan ba damuwa.
To shi kenan, bismillah sha ke.
Amma dai duk yawan shi dai ka da za a samu sau sai ɗan kaɗan haka.
Ok, kina raina kenan, kenan in mun yi auren ma haka zaki yi.
Kai ɗin ne ka ɓata.
To ya haƙuri dan Allah ki. To ya zaki sha kaɗan? Ko ba ke da ni ba?
Ya za a ce ban yarda da kai ba har na baka zuciya ta kyauta.
To ina take? Ai ni ban ga zuciyar ta kyau.
Daman ganin ta ake yi. Na ma ƙoshi tun da dama ita zuciyar ganin ta ake.
Ke matsala ta da ke rigima wallahi, kin cika rigima. Yanzu to yanzu ya za a yi? Ni fa gaskiya ni.
In kana so kai fansa, kana so ka gano mai. Ɗan kawo ta 50,000.
Eh? Kuɗin sadaki ko?
Sadaki na ne 50,000?
To ke a tunanin ki kawai 50,000 sai in ɗauka in baki haka kawai in ba sadaki ba to me?
O ba za ka iya ba kenan. Ba za ka
Hawanki ne da zan baki 50,000?